Abubuwa fa na duniya ‘yan ƙanana ƙanana, sai ka ga ɗan adam baya garaje a cikinsu, saboda ilimi yana da faɗi. Eh? Yanzu sai ka sa na taɓa gaya wa ‘yan uwa, ina jin ko abun karatun a shafa ne, wani likita ya zo kafar rediyo ina bayani, ana masa tambayoyi akan ɗan jinjiri, jirajirai, likitan yara. Sai wata mata ta bugo waya ta ce, "Likita, ina so ka bani shawara, yanzu na kusa haihuwa, a wata na 9 nake, to ka bani shawarwarin da zan bi dan ɗan da nake ike ciki na ya samu lafiya, kuma ni ma har in haife shi lafiya. Nake so ka bani wannan shawarwari." Likita sai ya ce, "To baiwa Allah, ki yi haƙuri, ni ilimi na ba na ɗan jinjirin ciki ba ne, na ɗan jinjirin waje ne. Yanzu ba zan iya cewa komai akan jinjirin cikin ki ba sai ya fito waje. Sai ki yi haƙuri, sai likitan da yake da alaƙa da ɗan jinjiri zamanin da yake cikin uwarsa sai ya miki bayani, sai ya miki bayani. Amma ni alaƙa ta da ɗan jinjiri sai in ya fito waje, amma yana ciki ban san yadda za a yi ba gaskiya." A ƙananan abubuwa fa na duniya, ya man babban al'amari irin lamarin shugaba. Malam, shi sa kowane ma'abocin fanni ya ƙyale shi da fanninsa, ko ba haka? Kowane ma'abocin ilimi a ƙyale shi da iliminsa. Yanzu shi sha'anin shugaba, wato Allah kaɗai ne ya san faɗinsa. Shi shugaba ba wanda ya san shi sai Allah. Shugaba Muhammadu, malam, kaji sunansa Muhammadu. Yanzu idan da mutane za su tsaya su nutsu kawai su tunani, to ni ban ga yadda za a yi rigima a kan maulidi ba. Eh? Wannan fa makagin halitta ne ya ce sunansa Muhammadu ala wazni mufa'al, wazanin daga awon fa'ala aka samo Muhammadu. Abin yabo ne ba tare da ranar da za a tsaya ba. Shi Allah ne ya faɗi haka. Eh? Allah ne ya ce shugaba abin yabo ne ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba rana ɗaya ba, ba rana biyu ba, ba farkon duniya ba, ba ƙarshen duniya ba, ba saman ƙasa, saman farko ba, ba saman ƙarshe ba, ba ƙasa ta ɗaya ba, ba ƙasa ta biyu ba. Duk ko'ina Muhammadu ne, ko'ina da'iman shi abin yabo ne. Wannan kuma waye ya shata wannan sunan? Allah ne, Allah ne. Kullum a cikin kafa kwatance nake, kullum a kwatancen nan nake, ko wata ran ma samu daga fada Allah a jefo mana gwal ɗin abin ya shiga zuciyarmu. Yanzu ubangijin da ice wasama a rafa'aha, eh, sama na ɗaga ta, a wani gun ya ce rafa'a samkaha fasawaha, rufin sama na ɗaga shi can sama, rafa'a. Yau har yau ba a san fasarar rafa'an nan ba. Dan ka san fasara abu shine ka je farkonsa da tsakiyarsa da ƙarshensa, ko ba haka ba? To wannan rafa'a ta ɗaga rufin sama, har sai an tashi duniya ba a san fasarar ta ba. Har sai an tashi duniya ba a san fassarar rafa'an Allah da ya ce rafa'a samka ba. Malam, kisa wannan kwatancen kawai zan yi in yi shiru. Abin da zan faɗa ke. Sama, Allah ya ce rufinta a sama yake na ɗaga shi. Wa ɗuri wa kitabun masdur fi raqqin manshur wal baitul ma'mur. Sai ya ce me kuma? Wasaqaful marfu.
Rafu'un dai kaji ita yake faɗa ko? Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila samai rafu'u, kaji rufi'a ko? To wannan ya kamata masu ilimin tafsiri su sa wannan a idonsu. Ku kalli yadda na ɗaga rufin sama. To ana tafe ran nan ina jin wani, na kunna talabijin ɗita, ina kallon wani ilimin taurarin sama, sai wani daga cikin masana ya ce za mu yi linƙaya a sararin sama don mu san nisanta, kuma bai jawo ayan nan ba ma, shi wani karatu kawai yake so ya biya mutane. Ya ce daga nan zuwa rana mil miliyan 98 ne. Ya ce hanyar da ɗan adam zai je wannan gurin ba dama, amma zai iya amfani da tafiyar haske, gudun haske, to zai iya zuwa ya taɓa rana. To kamar ya gudun haske yake shine a sakan ɗaya ka ci kilomita 300,000. 300,000 fa, kamar yanzu sakan yana bugawa ka je Legas ka yo kwana ka koma ka dawo sau 300,000 a sakan, kilomita 300,000. Ai daga nan Kano zuwa Legas kilomita 1000 ne. To a sakan ɗaya sai an yi haka sau 300,000. Suka ce to in a wannan gudun zaka tafi, to zaka je gun rana a minti 3. A minti 3 kacal zaka je ka hau kan rana. An ji wannan abu da ya faɗa ko? Sai ce to daga nan sai ya faɗi wasu taurari, sai ce gaba da rana akwai can gaba da rana wanda su ma mahaukacin nisa ne da su. Su kafin ka je inda suke sai an yi awa 24 a gudun haske, duk sakan kana cin kilomita 300,000 sannan za ka je. Aka ce, ya ce to akwai inda kuma za ka wuce wannan taurarin. Har yanzu fa ba magana sama fa, ba fa magana sama ta ɗaya fa. A filin sama nan, a nan sama'u duniya ne kawai, wannan space ɗin nan ba amma fita daga cikin duniyar ba. Sai ya ce to akwai wadi inda a yau iya nan ne aka take ilimi ya ƙare. Wani guri yana nan ba in kana so ka je gurin a tafiyar haske duk sakan ka ci kilomita 300,000, to ba za ka je wannan zazan ba sai bayan shekara biliyan 46. Walai dai ka ji zuciyarka kawai ta yi wani tana wata hayaniya kurin a ciki. Kaga ba za a je ba ko? Ba za a je ba. To kuma nan ba sama ta ɗaya ba ne. Ita ba a zo kan ma ina take ba ma. Amma Kamilu Zai ya ce ranar da halara take so za a kira ni sama. Ya ce muna fara tafiya da Jibrilu. Ya ce sai ga mu a sama ta ɗaya, da na ga dama ma sai in shashafa jikin sama ta ɗaya mu. Kaji sidi ko? Kaji shugaba ko? Da na ga dama sai in taɓa jikin sama ta ɗayar ba. A kalmar rafa'a kaɗai yau duniya ta haukace ta Allah. To, yaya kuma shugabanmu da gaba ɗayan ƙur'anin yabansa yake yi? To shi ko ya zai yi? Malam, mutane wallahi sai sun farka daga baccin da suke dan suna son lafiya. Mantawar da ake kallafa wa kai ake nuna a yi bincike a kan halittun Ubangiji. To abin da ayar farko shine shugaba. So nake ka ɗauko, mutane suna ganin wai shugaba kamar wani abu ne kusa da su. Abu ne mai ban mamaki. Ayar Allah ce, shi sirrin Allah ne. Malam, Ubangiji fa ne fa kai wa kansa kirari. Inna Allah, wasu da an faɗi Madina sai su shiga hali. Malam, sa malam ka shiga Madina, Ka dinga tafakkuri, kana jin a gaban wa kake, a gaban matattara komai kake. Shi shugaba shine matattara ko yanzu Isra'i da Miraji zai fasaru? Dan adam zai iya gane shi? Malam, manya-manyan masana fa da abin yadda ke kwakwalwarsu suka ce wallahi a mafarki aka yi wannan tafiyar. Haba malam, manyan rijalai fa ce wallahi tafiyar nan zai wuya a ce a fili aka yi ta, saboda makarai da shamakai. Shi kuma shugaba sirrin Allah, shugaba sirrin Allah. Da kamala fihi husn ghaiban wa mashhadan, ya cika, ya cika. Malam, shi sa zaka ji a rayuwar tasa fa abubuwa suna fitowa, duk mutane ba su ba ruwansu da wannan, sai su ce wa ba su gani ba. Sahabi ya zo ya zauna gaban shugaba, malam. Khalifa yau khalifa. Ya zo i zauna a gaban shugaba, bayya kiftawa. Shugaba ya ce da shi, kallo na kake baka kiftawa, baka kiftawa, sai ka dinga kallo na, ka dinga kallo na. Yace eh, gaskiya ne, dama ce Allah ya bani, dole ne amfani da ita, saboda suna ganin sama da. Yanzu dan Allah ka gaya wa kanka gaskiya, ka zauna iyaka rabin shafin nan da aka ce min annahu sallallahu alaihi wasallama kana azharar launi ad'aja anjala ashkala ahdabal ashfari ablaja azajja aqana mudawwaral wajhi wasu aljabini kasal lihiyati tamla'u sadrahu sawa albadni wa sadri azim almankibai ضخم الإزار أبل الأضدين والذراعين والأسافل رهب الكفين. Wa'annan siffofi ka tsaya ka karance su da kyau, ka tuna in ya fito fili ya zaka gan shi. In ya bayyana da wannan siffofin, da Allah ya zaka gan shi. In ka je gaban rauzarsa ka ga halittu ana shigowa, ana layi, ana layi, ana gaisuwa, mutum yana wucewa zuciyarsa tana yokwana, ana ta yi haƙuri a ƙara an gira shi. Wani i fashe da kuka, wani ije ya kuma kewayowa ya kuma dawowa. Malam, a duk wanda yake zuwa gurin nan yana ganin abin da ake yi. A an giza mutum a tura shi, shi dai bukatarsa ji ike in ya bi gurin nan kaman abin ba daɗi, zuciya tana hankoron wannan guri. Ka leƙa ka ga an rubuta haza zarihu rasulillahi. Malam, ya za ka idan ka ji kanka kana hajijiya, malam, ka rasa ma me za ka ce, saboda a nan komai ya ƙare. To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya girmama shi, kuma ba hanyar da za ka shirya da Allah sai dai ka bi layin girmama masa wannan annabi. Kuma yana cike da ma bayanin cewa shi ba za ka ƙara shi ba, ba kuma za ka rage shi ba. Maɗaukaki ne. Wannan maulida da ake yi, a ta taruwa ana zancensa, a ta kai ka ɗauka haka kurin waɗansu mutane ne don raɗin kansu suka shirya a ta yin haka? A wallahi ba ka bane, dan baka san sunan shugaba bane. A cikin sunansa na Muhammadu akwai wannan aikin da za a dawwama kullum sai an yi. Malam, ranar 20, ranar 12 ba, in ka je farfajiyar Madina idan ka ga ana kuka kuwa, soyayya ta tashi ma ta motsa. Ranar 12 ga Rabiul Awwal, Ran nan gaba ɗaya a tsatsaye ake, kirari kawai ake mana. Assalamu alaikum ya Rasulallah. Ka ga bajimin malami da ɗalibansa, in ya zo gurin nan sai kaga ya koma allazi wahidin malam. Ka ga shugaban ƙasa guda ya taho ya zama kamar ɗan tsako a gurin nan. Saboda nan gurin nan komai yake, shugaba ne a gurin. To shi isa ya zama wajibi yan uwa, shi shugaba ba a yi masa gaggawa. Ka dinga ma da'awar wasu halaye da wasu makamai akan sha'anin shugaba, kan ladabi. An zo gun maulidi ba wasa ake ba, kar a dinga wasa, a taru a girmama annabi. Wata ƙwayar zarra ce a cikin wannan sunan na Muhammadu, ko ka liƙa ko ka tashi, wallahi ba ku komai ba, ba ku komai ba. Shine wani lokaci akwai wani ɗan uwa ya ce da Shehu Allah Razumi, in ya zo zai maulidi zai kawo komai guda 100, shanu guda 100, raƙuma guda 100, raguna guda 100, awaki guda 100, komai zai kawo 100. Sai ya tashi ya zauna, yace yanzu zuciyarka watakila tana gaya ma ka biya haƙƙin shugaba ko? To ka kiyaye kanka, kar mai shi ya yo kanka yanzu yanzu. Ka ɗinka mana fararen kaya kawai, ka kawo mana malami maulidi mu tashi. Kai ladabi, ka ji ko? Wannan sai Allah ya ce rasulun minallahi. Wallahi wannan halayen nasa sai dai ka ƙyale shi da Allah, sai dai ka ƙyale shi da ubangijinsa. Shugaba ma'abocin halaye ne. Rayuwar ce ga baki ɗanta an tattare kaunu gaba ɗaya ce. Laisa alallahi bi mustankari an yi jima al'alama fi wahidin. A cikin zatin annabi an haɗe komai. Arzikin bayi ne kawai, ka zo ka amfana da abin da za ka amfana, ka rabauta da abin da za ka rabauta. Shugaba ba mahallin jayayya ba ne. Da Allah mutanen zamaninmu mu gane haka. Shugaba ba mahallin jayayya ba ne. In mutum ka ga bai gane wannan nahiyar ba, ka nisance shi, ka ba ruwanka. Kai ka tafi ka shigalta da lamarinka. Allah ya ba mu albarkar shugaba. Allah ya ba mu albarkacin Annabi Muhammad. Shehunan malamanmu da suka muka kalli rayuwarsu suka ɗora mu akan wannan hanya, Allah ya saka musu da alheri. Mu kuma da muke kan wannan layi, Ubangiji Allah ka ƙara mana ƙaunarsa. Allah kuma ka azurta mu da yawan ladabi. Allah kakka jarrabe mu da da'awa, da da'awan makamai. Allah kakka jarrabe mu da wannan. Allah ka ban mu cikin hidima annabi. Ka san mu muna masu yi wa annabi hidima. Har maganganun mu farkan nan duk Allah kakka samu mu shiga cikin wani zance, na yi mafarki da kaza, na yi mafarki, duk ka tafi kai hadimin annabi ne kawai malam. Kada mafarki ya bautar da kai. Masa hidima kur. Komai na Allah ne. Allah ƙara mana sansa, ya ƙara mana imani da shi, ƙara mana imani da shi. Saboda ƙarfin sa malam. Sahabinsa da ya ga an cillo kibiya, ya sa ƙirjinsa ta lume a ciki, jininsa ya tarwatse, kafin ya daina magana ya ce fuztu wa rabbil ka'aba, ya ce yau na ci ƙwallo, ya ce yau burina ya cika. Ya ce yau burina ya cika, yau raina ya tafi akan kare shugaba. Kibiya ta tarwatsa zuciyarsa. Yace fustu wa rabbil ka'aba, inje Ammar bin Yasir ke na rabauta, sai faɗi malam. To kai ya kake ganin wannan shugaba? Ya kake ganin sa? Halaye iri-iri, shauki iri-iri malam.
Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. A kashe wayan nan faɗo wata kisa.